Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan maganin gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, in Allah ya amince mana, zan kawo wani bayani mai matuƙar muhimmanci musamman a wajen mata masu juna biyu. Wannan magani da zan kawo magani ne na kwantaccen ciki ko kuma ruɗaɗɗen ciki. Abin da ake nufi da kwantaccen ciki, mafi yawan lokaci za ka samu mata sun samu ciki, sai kuma lokaci guda sai a samu wani rikicewar yanayi, sai cikin nan ya koma tamkar babu shi. Wataƙil ma in an je an yi gwaji a ga babu cikin, amma a zahiri in aka shafa cikin za a gan shi ga shi ya yi babba, ya yi nauyi, duk wasu alamomi da suke nuna cewa akwai juna biyu zai zama ga su akwai su a zahirance, amma kuma ba zai ci gaba da girma ba cikin, sai ya zama wani ma sai ya haura shekara 1 ko shekara 2, sannan idan Allah ya amince ka ga an haife shi. A taƙaice dai kusan wannan ba baƙon al'amari ba ne ba, ana yawan samun sa. Za ka ji ana cewa kwantacce. Abin da ake nufi da kwantacce, wato kwantaccen ciki. Wasu kuma abin da ya sa muka raba zancen biyu muke cewa da kuma masu ruɗaɗɗen ciki, ma'ana ciki wanda ya ruɗe ko kuma masu cikin suka ruɗe ba su iya fahimtar mene ne matsayinsa ba. Mafi yawan waɗanda suke fama da irin wannan matsala kamar matan da suke da matsalar iska, wanda suke da jinni, wasu jinnul ashik ne yake haddasa musu haka, wasu kuma kawai jinni ne ba sai na ashik ba, kowanne zai iya zama dalilin faruwar irin wannan matsala daga ciki. Sai ka ga an samu ciki sai ya wata 1 sai kuma a daina jin ɗuriyarsa, duk wani alamu na ciki a daina jin su. Ko kuma a'a, sai an samu cikin an je an yi awo, an yi gwaji, an tabbatar akwai cikin, amma idan lokacin al'ada ya yi sai mace ta kama al'ada. Wata lokacin da ta yi al'adan nan in aka je aka yi mata awo na ciki sai a ga cewa ai babu wannan cikin. Wata kuma ko da tana al'adan in aka je aka yi mata gwaji sai a ga ai cikin nan yana nan, amma kuma a zahirance babu wani yanayi na alamunsa. To a taƙaice wannan shi ne ruɗaɗɗen ciki. In Allah ya yarda magungunan da zan faɗa in dai aka haɗa su yanda ya kamata za su yi tasiri akan dukkanin irin waɗannan abubuwa. Da wancan na farko da na faɗa kwantacce da kuma ruɗaɗɗen ciki. Yanda ake amfani ake haɗa maganin shi ne, da farko akwai wata ciyawa wacce ake kira da suna tarin giɗa. Tarin giɗa sananniyar ciyawa ce, don ina tunanin tun ina ɗan mitsitsin yaro nake jin ana tarin giɗa tarin giɗa har na zo na san ta. Sananniyar ciyawa ce ba ɓoyayyiya ba. Sannan sai wata ciyawar wacce ake kira taramniya. Mutanen da suke yankunan Sokoto, yankunan Nijar sun fi saninta domin ta ɗan fi yawa a ɗan wannan yankunan. Mu ma nan dai haka tsakiyar arewacin Najeriya akwai ta sosai, taramniya. Sannan sai a samo masoro, sannan sai a samo rawaya. Masoro za a nemi jar dawa sai a haɗa da masoro a zuba yanda ya samu, sai a je a niƙo su a yi garinsu. Ita kuma rawaya Da taramniya da tarin gyaɗa, sai a haɗa su waje ɗaya, sai a dafa. A dafa sosai su dahu. Ruwan maganin da shi za a dama kunu da waccan garin dawar. Garin dawa da aka haɗa da masoro shi za a dama ya zama kunu, sai mace ta riƙa sha. In Allah ya so ya yarda, a cikin kwana 7 zuwa 10 za a san ina aka dosa game da wannan ciki wanda ya kwanta ko kuma ciki wanda ya zamanto rikitacce da yardar Allah. Wannan shi ne ƙarshen wannan bayani. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.